Ana yawa ku kashe su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan pasto, bari mu kai masa sako mai ɗumi. Manzo Allah ba annabin ta'addanci bane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba annabin zubda jini bane. Manzon Allah shine annabin da ya fi kowa son zaman lafiya. Manyan magabatanka wanda suke sun yi karatu, sun san komai, ba su soki manzan Allah da zubda jini ba. Kai ƙaramin kukumi kake, ƙaramin sani kake. Ya kamata fastocin masu bincike ka cewa kai jahili ne, domin ba yanda za a yi baka ma san yadda za ka yi comparative tsakanin addininka da addinin Musulunci ba, kuma baka kana wa'azi, baka ma san gaskiya ba. Har yanzu badan badami kake yi kenan. Wanda sun yadda an yadda arnan duniya ne, amma maye suka faɗa akan Musulunci? Shin annabi makami ne yasa ya dinga kashe mutane, ya kashe iyayen mutane tukunna su ma suka karɓi Musulunci? Ya manta cewa Qur'ani lokacin da annabi ya zo, "Qul ya ayyuhal kafiruna", shi kadai ne musulmi? Manzo Allah ne kadai musulmi, ya kira duniya duka suka zo suka yi imani. Da wani makamin? Akwai wanda zai ce manzon Allah a lokacin ya je da hoge a jikinsa? Bai zo da hoge ba. Maganganun 'yan ta'adda irin wannan na kan dutse kar ya sa ku kuma ku yi fushi ku hau kan manzon Allah. Ku zo ku tambayi maluma wanda kuna tare da su tuntuni, kun san yadda abu yake. In ba za ku yi musulunci ba, kar ku zalunce musulmi. Dama Allah ya faɗa: "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Mun san da cewa da yawan ku akwai wanda ba su da adalci, dan inda kuna da adalci, ba yanda za a yi wani tsigigi mai mummunar kama ya zo ya yi magana kawai ya ɓata musulunci, ko kuma ku riƙe maganansa da wannan da ku yi hukunci wa manzo Allah. Wannan zalunci ne. Mu koma, ƴan uwa, ku ji wannan bayani da zan faɗa shine, ba wai zan je ga maganan Alkur'ani ko hadisi ba. Manyan arna wanda duniya ta yarda da cewa su ɗin malamai ne, sun yi rubutu, an fassara rubutunsu daga littattafai yarurruka daban-daban domin ya amfanar da 'yan uwansu Kiristoci, duk sun tabbatar da cewa Musulunci ba da takwabi ta yaɗu ba, ta yaɗu ne da kyakkyawan hali irin na Annabi Muhammadu. Wanda suka fara karɓan annabi suka yadda da nagartansa Kirista ne. Kirista su suka fara taruwa suka ce, "Manzan Allah, kai nagari ne." Ko ma kissan Najashi gashi na a cikin Sahih Bukhari, wanda shi da kansa ya ce a ba wa manzan Allah mazauni, a ba wa jama'ar Annabi Muhammadu mazauni, addinin su laqad atahu namus alladhi ya'ti ala Isa alaihi salam. Annabin nan Jibrilu da ke zuwa wa Annabi Isa, shi ya zo wa manzan Allah. Wannan shaida ne na manyan gaggagaggan arnan farko, shekara 1400 kafin su Najashi ya musulunta, manzan Allah har ya masa sallah salatul ga'ibi a nan Masjidil Gamama. Wannan haka ya tabbata, annabi ya masa sallah salatul ga'ibi. Na zaune a wajen da ke manzan Allah kawai ya ce wa sahabbai, "Ku tashi, yau babban musulmi ya rasu." Ba manzan Allah ya ji labari fa, na zaune kawai ya ce masa, "Ku tashi, yau babban musulmi ya rasu." Ya ce mu kalli dan a masa sallah, kuma aka yi sallah, kuma sallan ta karɓu. Wannan Annabi Muhammad kenan. Idan muka duba ɗaya daga cikin manyan malamai masana tarihi, al-mu'arrikhul Faransi Gustave Le Bon, wanda ya faɗa a cikin littafinsa Hadaratul Arab, shafi na 129, tun daga 128 zuwa 129, yana bayani, wannan ba musulmi ba ne, na bayanin yaya aka yi musulunci ya yaɗu a doron ƙasa. Yana cewa: "Kad asbata tarihu أن الأديان لا تفرد بقوة." Yace tarihi ya tabbatar da cewa duk wata addini da kaga ta yaɗu, in dai daga Allah ne, ba ƙarfi bane yake yaɗa ta. Walam yantashir alquran idan bisayfi bal intashara bid-da'wa. Yace ko Alqur'ani ba da takwabi manzon Allah ya yada ta ba, ya yada Alqur'ani ne da zallan da'awa, ya kira mutane da kyakkyawan ɗabi'a. Mun sani akwai da'awa da magana, akwai da'awa da aiki. Da'awa da aiki yafi yawa a cikin kiran Annabi Muhammadu ga al'umma. Bal intashara bid-da'wati wahdaha, addini ya yaɗu ne da da'awa ita kadai, babu maganan takobi. Wa bid-da'wati wahdaha itanakatuhu shu'ub, saboda da'awa ne kadai dukkanin shu'ub, dangogi Akwai ash-shi'ab, shine wajaje daban-daban, amma an ce ash-shu'ub shine wajen annakun shu'uban wa qaba'il, dangogi daban-daban, duk sun karɓa musulunci ne saboda da'awa irin ta Annabi Muhammadu, ba da zara takwabi ba. Wannan in ji arne ne, babban arne, masanin tarihi shi ke faɗin wannan magana. Saka kai pasto ka ɓoye wukanka, wannan ɗan ta'addan ba shi kake raddi, ba manzo Allah ba. In da kai maganan ka tsaya kansa, jahili ne, bai gane Alkur'ani ba, ya zo ya ebo ayoyi ya ce Annabi ya ce a kashe mutane a kawai. Wannan maganan ba za mu ba yanda za ka yi ka ɓata mana image na musulunci. Kana wucewa ana kallon kana cewa kun gansu su ne sai kashe mutane, ba mu ba ne. Shi dai da yake wa'azinsa can da bakinsa, ga wannan arnan yana maka raddi, manzo Allah ba da takobi ba ne ya yaɗu. Yace kamar abin da ya faru mu'akharan, abin da ya faru a baya, irin su garin Turkey, irin su Mughal, wanda Alkur'ani ya yaɗu har cikin Hindu zuwa ina da ina da ina da ina, wanda ya ce har ya kai ga inda kawai a wannan lokacin an samu musulmi sama da mutum miliyan 50, wanda wannan labari ya bayar ɗan kaɗan. Adadin musulman Indiya sun fi musulman Najeriya, sun fi mutanen Najeriya gaba ɗaya yawa, saboda kyakkyawan da'awa irin ta Annabi Muhammadu. Mu tsaya a irin wannan. Ya ce walam yakul alqur'anu aqalla intisharan fi sini allati lam yaftahi al-araba ay juz'in minha qattu. Yace yanda da kusan cewa addinin musulunci ba da takobi Annabi ya yada ba. Yace yanzu Annabi ya je kasan China? Bai je ba. Kuma sannan China nan, yace yanzu Qur'ani yana yaɗuwa fiye da kowane littafi a China. A kasan China wa aka je aka kashe? Waye wanda ya je ɗauki makami ya kashe? Ashe fahimtar su wa'innan dakusar da musulunci zai yi, ba ɗaukaka musulunci zai yi ba. Mu sake komawa ɗaya daga cikin manya-manyan arnan kudu, a arnan yamma, Turawa kenan, wanda ana ce mishi Thomas Carlyle. Shi ma ya faɗa cikin littafinsa mai suna Al-Abdal wa Ubadatul Butula, wai jarumai na duniya da wayanda suka tsaya wajen su tabbatar da jarumta, wanda suka yi aiki mazaje da ayyukan gwaraza kenan. Da ya zo magana sai ke cewa inna tihamahu sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce tuhumar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ake yi بالتعويل على السيف في حمل الناس على استجابة لدعوته سخف غير مفهوم. Wanda suke tuhuman manzan Allah da cewa da takobi ya zare ya dinga kashe musulmai har suka karɓa musulunci, ya ce wannan sakhfun, maganganun banza ne, ghairu mafhum, ba wanda zai fahimce ka. Saka inda ka kwana dubu kana ce manzan Allah ma da takobi ya yada addini, arna sun ma raddi sun ce maka ƙarya ne. Su da kansu sun gane cewa wannan aikin ba yanda za a yi, wannan kawai miracle of God ne, wannan abu ne Allah ne ya yi shi spiritually. Ba wani wanda zai zo ya ce wai ga da makami. Inda da makami ne, kai ka san labarin Iliya ɗan mai ƙarfi. Wani gari ne na Iliya ɗan mai ƙarfi a yanzu? Ya zama har ana ma labarin hira ne, an ce ma labarai tatsuniya ne. Amma kuma ka san an yi wanda suka fi Iliya ɗan mai ƙarfi? Ka san labarin manyan wanda suka fi, wanda Allah da kansa yana faɗin wasu mudan ladina jabu sakhra bilwad, wanda ana maka maganan duwatsu suke kwakulewa, wa Iliya ɗan mai ƙarfi? To ina garin su, ina suke, ina labarin su? Ashe in har ƙarfin yaƙi ne, da a ce su ya kamata ga addinin su. Saka kai da kake cewa wai Annabi takobi ya ɗauka da ita ne aka mamaye mutane, ƙarya kake. Inda haka ne, ga sunan Samudawa, da yau duk addinin su muke don tsoron su. Amma ba wanda yake addinin Samudu, nema ma ake a doron ƙasa babu su. Abin da yake cewa iz laysa mimma yajuzu fil fahmi an yashhura rajulun fardun sayfahu liyaqtula bihi an-nasa. Yace kai, hankalinsa ya ƙi ya ganar da shi mutum ɗaya tak wai ya je ya zaro takobi ya ce ku jama'a ku zo zan yaƙe ku, kuma ya nufi kansu kuma wai yaƙe su. Ya ce kai ƙarya, ya ce ba wannan babu ma. Allah ba zai turo ɗan adam bai dai turo mala'ika. In dai wai Allah yana so a yi yaƙi ne, sai ya turo mala'ika kawai. Mala'ikan ya zo ya daka tsawa, wanda suka mutu suka mutu, na rayayen suka gani su ce wallahi mun miƙa wuya. Amma da yi ɗan adam ya zo shi kaɗai ya yi nan gidan, ya yi nan gidan, ya ce ba zai yi ba. Ya ce ba inda za a yi. Kuma ya ce ya za a yi bayan ya zo ne ya yaƙi mutane, sai da ya gama tara mutane a ɗan ƙanƙanin lokaci, kuma bayan an yi imanin kuma sai kawai kawai da kansa ya ci gaba da abin da ke gabansa. Ya ce in haka ne da ya ci gaba da yaƙin kawai. To abin da za mu gaya muku a nan, Idan mutum ya duba Albayan lima yashkil al-azhan na Professor Ustaz Professor Doctor kenan, al-Ustaz Doctor Professor Ali Juma, Sheikhul Azhar as-Sabiq, wanda ya yi bayani mai faɗi shi ma a cikin Albayanu lima yushkil azhan game da wannan kadiyar mai faɗin gaske. To da mu ji bayani daga ciki shine dalilan da ke tabbatar maka cewa Annabi ba da zallan yaƙi ba ne ya tara mutane. Za ka ga cewa na farko daga ciki shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi yaƙi tsakanin sariya sara da magazi da yaƙin da za a tara mutane gungu a fita, kusan yaƙi 27. Sannan da irin wa'innan abubuwan duka an yi, amma gabaki ɗaya yaƙi da ake magana gaba ɗaya guda bakwai ne kacal aka gwabza. Ya fita har kusan an fita a tura a tura a tura har kusan 80, har kusan 80, amma cal guda bakwai ne kaɗai aka haɗu, irin su Uhudu, irin su Badar, irin su Ahzabu, irin su Handak. Iya wa'innan guda bakwai ne aka haɗu. To yaƙin nawa aka yi? Sannan abu na biyu, duk wanda Annabi yake yaƙi da su ba wasu kabila ba ne, yan uwansa ne. Bai yaƙi kabilan irin su Rabi'a da Kahdan ba, Mudar, Quraish su yake yaƙi da su. Bai je ya yaƙi da wasu ba yan uwansa. To abin tambaya, yaushe Annabi ya tsallake ya je wani kabila din? Ya kamata iya yan uwansa yanzu a ga su suke addini. To Allah bai haka ba. Kuma in ya zo dan yaƙin ne, he kawai tsaya na ƴan uwansa, ai ƴan uwansa zai nemo su tashi aje a yaƙi wasu wajaje. Sannan duk yaƙin da Annabi ya yi har ya bar duniya, wanda aka kashe, dan ka san Annabi ba kashe mutane ya dinga yi ba da kashe zubar da jini ba ne, mushrikai gaba ɗaya mutum 112 aka kashe gaba ɗaya. Musulmai ne aka kashe mutum 139 gaba ɗaya. In ka haɗa adadin, mutum 251 ne gaba ɗaya har Annabi ya bar duniya, wanda a rana ɗaya moto takan tanike mutum 1000 a nan Najeriya. Ɗan ƙaramin gari za ka ji an ce moto tirela ta manta ta yi kasuwa, sai ka ji an ce wani ma an same shi a ƙarƙashin tukunyan ƙosai ya mutu. To moto ta tirela ta yi cikin kasuwa, sai da babu tsari. Duk wannan mutuwar da ake yi, gashi gashi gashi. Idan muka ce za mu dinga kawo dalilai, to dalilan ba su da iyaka. Amma a taƙaice dai, daga nan za ku fahimta cewa shi wannan mai kira zuwa ga ta'addanci da yake so ya ɓata fuskar Musulunci, fahimtarsa ce. Dr. Dutsen Tanshi, fahimtanka ce na ko.